ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal bin Rabah da ke nan Ɗorayi Ƙarama, domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka, littafin Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam na Imam Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda yau muna 30, yau muna 1 ga watan Sha'ban, a hijira 1446, wadda shi daidai da 30 ga watan 1 miladiya na Annabi Isa na da shekara 2025. Za mu tashi sabon babi a cikin wannan littafi, wato shine babul masajid, wato babin da ke magana akan abin da ya shafi masallatai. Abin da ya sa malam ya kawo wannan babi saboda ya zamanto muƙaddima akan babin sifatu salatin nabi, sifar yadda ake sallah. Ba ka ce sa in aka gama wannan babi kai tsaye babin da za a shiga babi ne da ke magana akan wato sallah. Don haka wannan sai zamanto kamar shimfiɗa kenan, tunda sallah nan dai a masallaci ake yi. Almasajid jam'i ne na almasjidu, wato almasjidu sai zamanto mif'al ne, fa huwa bil kasr ismu makani sujud. In aka ce masjid ana nufin wurin da ake sujada, wurin da ake kafa goshi domin a yi sujada. Idan aka ce masjad, wato ana nufin wato shine gaɓoɓin da ake sujada da su, sai zamanto shine masdar ɗin kenan. Kafin mu shiga ciki, akwai babi da za ko akwai hadisai da za su yi mana bayani akan falalan masallaci a cikin al'umma, kuma musan matsayin masallaci a cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Usman bin Affan cewa man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina masallaci don Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha, mafi soyuwar garuruwa a wajen Allah ko mafi soyuwar gine-gine a wajen Allah su ne masallatai. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, mafi wato abin da Allah ya fi tsana a cikin gine-ginenku da gidajenku da garuruwanku su ne kasuwanni. Don haka mafi soyuwar wuri a wajen Allah shine ba masarauta ba, ba gidan gwamnati ba, ba kasuwa ba, mafi soyuwar bigire a wajen Allah shine masallaci. Abin da ya sa masallaci ya zamanto mafi soyuwar bigire a wajen Allah, kasancewar wuri ne da ake shagaltuwa da ibada ga Allah, wuri ne da ake so a kyautata alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, wuri ne da aka tanade shi ba don kasuwanci ba, wuri ne da aka tanade shi ba don biyan buƙata ta duniya ba. Abin da ake nema a masallaci shine yardan Allah. Duk wanda ka gan shi a masallaci, to ba wani hulɗa ce ta cinikayya ta kawo shi ba, abin da ya kawo shi shine abin da ya shafi da'a ga Allah, ko ambaton Allah, ko karatun Qur'ani, ko addu'a, ko sallah, ko dai wani abu. Kai ko mitin ka iske ana yi a masallaci ana tattaunawa, to za ka samu ana tattaunawa ne akan abin da yake da maslaha da rayuwar lahira, ba rayuwar duniya ba. Yayin da ka leƙo masallaci ka iske mutum biyu ko uku ko huɗu Ana mitin, za ka ga makasudin abin da ake tattaunawa a kai, ana tattaunawa ne akan mas'alar lahira, ba mas'alar duniya ba. Ba ana tattaunawa ne akan farashin wasu kaya ba, ba ana tattaunawa ne akan ɗaurin aure ko za a haɗa tsakanin wane da wane ba. Sai kuma sulhu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sallah kadai ake a masallaci ba, kamar yadda yanzu ake ƙoƙarin a mayar da wasu masallatai ya zamanto kawai masallaci wuri ne da za a haɗu a zo a yi sallah a watse. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana mayar da masallaci don wasu bukatu da yawa. Na farko, masallaci shine kotu a zamanin manzo Allah. A nan ake hukunci, a nan ake sasanci. Masallaci wuri ne na ta'alim, jami'a ce, wuri ne na karantarwa, wuri ne na karantarwa. Galibi hadisan manzo Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama yawancin su a masallaci ya faɗe su. Sannan kuma masallaci wuri ne na ambaton Allah. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu. Wato Allah ya ba da izini a ɗaukaka, a ambaci sunansa a masallaci. Sannan kuma masallaci wuri ne na haɗin kan al'umma musulmi, cibiya ce na haɗin kai. Wannan ya zo daga gidansa, wannan ya zo daga gidansa, wannan mai kuɗi ne, wannan talaka. Sai ya zamanto masallaci ya haɗa su wuri guda. Ba a cewa ga sahun masu kuɗi, ga sahun talakawa, ba a faɗin wannan, kowa zai zo. Kuma ba ka shirya cewa za ka tsaya a hagun wane ko daman wane a cikin sallah. Diya da ta kama za ka iya tsintar kanka a hagun wani ko a daman wani, wannan wani mai kuɗi ne ko talaka, malami ne ko jahili. Da haka masallaci wuri ne kuma na wa'azi, wuri ne na tunasarwa, isar da saƙo. Domin ku gane cewa ba iya ranar Juma'a kaɗai manzon Allah yake hawa mimbari ba, yana hawa mimbari a kowane lokaci. Idan wata mas'ala ta taso, yakan hawa mimbari yayi nasiha, ya isar da saƙo. Ko idan wata mas'ala ta taso wanda take buƙatar a yi fashin baki, a yi bayani, a wayar da kan mutane, to yakan hau kan mimbari, baya jira sai ranar Juma'a. Da haka shi sa masallaci shine mahaɗa, wuri ne da ya tattara al'umma waje guda, ba tare da bambanci na launin fata ko bambanci na yare ko al'ada ba. Addini ya haɗa ku, kuma babban abin da ke haɗa ku a wuri ɗaya shine masallaci. Na masallaci nan ake karantar da karatun Qur'ani. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maganar gina, a ce an gina makaranta, an ware masallaci daga makaranta ko an ware makaranta daga masallaci, wannan bai yaɗu ba a zamanin manzo Allah. Duk da cewa akwai majalis, akwai majalisul ansar, wuri ne da mutanen Madina suke haɗuwa su tattauna akan mas'alar addini. Amma abin da ya fi shahara shine nan masallacin, nan ne kuma makarantar, nan ake karatu kuma nan ne ake karantarwa kuma nan ake ibada. Don haka masallaci yana taka rawa sosai wajen saituwar al'umma, wajen gyaran al'umma, wajen haɗin kan al'umma. Shi masallaci kuma abu biyu ake dubawa. Abu na farko shine dalilin samar da shi. Abu na biyu, mai ake yi a masallacin. Masallaci na bai fi masallacinka ba, masallacinka bai fi masallaci na ba. Masallacin da ya fi kowanne daraja shine Baitullahi Haram, Ka'aba kenan, harami. Daga nan kuma sai masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan sai wato Baitul Maqdis, wato Masjidul Aqsa kenan. Amma idan ka cire waɗannan masallatai guda uku, da masallacin Abuja da masallacin da ke unguwarku, babu wani wanda ya fi wani falala. Ba wanda zai ce maka yin sallah a masallacin Abuja ya fi karɓuwa a wajen Allah sama da yin sallah a masallacin da ke unguwarku, wanda babu kafet, babu AC, babu fanka. Babu wanda zai faɗa maka wannan. Da haka babu wani fifikon masallaci akan wani masallaci, sai abin da manzon Allah ya tabbatar na fifikon masallaci mai alfarma akan masallatai, da kuma fifikon masallacin manzon Allah akan masallatai, da kuma fifikon masallacin Baitul Maqdis akan sauran masallatai. In ka cire waɗannan masallatai guda uku, sai kuma masallacin Quba, Masjidul Quba, manzon Allah ya faɗa mana falalarsa. Amma duk wani masallaci da ka sani, wannan bai fi wannan ba. Da wanda aka kashe masa biliyan 10, da wanda aka kashe masa naira miliyan 1, in dai masallaci ne ginanne ana sallah, duk darajar su ɗaya. Kawai abin da ake dubawa shine manufar da ta sa aka gina masallacin, shine lillahi, ya zama to don Allah, wa annal masajida lillahi. Sannan kuma sai abu na biyu da ake dubawa shine me ake aiwatarwa a masallacin. Wannan masallacin zai iya fin wancan masallacin daraja da ɗaukaka da falala a wajen Allah, duba da abin da ake aikatawa a masallacin.
An ya zamanto baya ga sallah ana karantarwa, baya ga sallah ana karantar da mutane Alqur'ani, ana karantar da mutane sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana wayarwa mutane kai akan sha'anin rayuwarsu ta duniyarsu da lahirarsu. Wannan kaga masallacin ya fi alkhairi a wajen Allah sama da masallacin da aka takaita iya sallah kadai ake yi. To sannan kuma akwai masjidu dirar, masallaci da aka samar da shi dan cutarwa, dan cutarwa, dan a kishiyanci wannan masallaci, don a bakanta wa mutane, don a yi kaza, don a yi kaza. Wannan kaga sai ya zamanto ba assasa shi da manufa mai kyau ba. Da haka ana so lokacin da za a assasa masallaci ya zamanto an assasa shi ne da manufa mai kyau. Manufar shine ibada, ɗaukaka sunan Allah, ambaton sunan Allah, zikiri a ciki, uwa uba kuma gabatar da salloli a ciki. Shi masallaci ba shi da wani fasali da manzon Allah ya ce a gina shi akai, ba shi da wani fasali. Kawai yanzu irin waɗannan abubuwa da kake gani a yi mihrab nan wajen liman da kuma husumiya da kumbo da ake yi, ana yin sa ne kawai don a bambance masallaci da ginin ofisoshi da sauransu. Amma babu wani nassi da ya tabbata cewa a bambanta ginin masallaci da sauran gine-gine. Babu wani nassi da ya tabbatar da wannan. Matukar gini ne dai an tada shi, an rufe shi, mutane suna sallah a ciki, ana ba shi hukuncin masallaci, ana ba shi hukuncin masallaci. Ka iya samun masallaci da aka kashe masa miliyan 100, an kashe masa tsaban kuɗi naira miliyan 100. Wani masallacin kuma iya abin da aka kashe masa bai fi 50,000 ba, ko naira 200,000, ko naira miliyan 1 misali, aka samar da shi, mutane suna sallah a ciki. In dai wannan masallacin da aka gina shi da miliyan 1 an gina shi da kyakkyawar manufa, kuma ana aiwatar da abin da Allah yake so, abin da shari'a take so a aiwatar a masallacin, to zai iya fin alkhairi sama da masallacin da aka gina shi da miliyoyin kuɗi. To abin da ake dubawa shine me ake yi kuma da wata manufa aka samar da masallaci. Shi yasa manzo Allah ce man bana lillahi masjidan, wanda ya gina masallaci lillahi, don Allah. Kuma daga lokacin da aka samar da masallaci, to wannan masallaci ya fita daga rabo na gado, ya fita daga rabo na gado, ba a lissafa shi daga cikin dukiyar gado. Ya zamanto ka ba wa Allah kyauta kenan. A ambaci sunan Allah a ciki, a yi karatu, a yi wa Allah sujjada a ciki, shikenan ya zamanto lillahi, ya zamanto don Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sai Ubangiji ya karɓa ga wanda ya gina, kuma ya karɓa ga waɗanda suka raya masallaci. Za ka shi sa masallaci raya shi ake da ibada. Ƙara ka raya masallaci da ibada sama da a raya shi da me? Da kyale-kyale. Wani kyale-kyalen ma yakan kai ga haramu, amma masallaci a raya shi da ibada. Wa na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisi daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, qalat tace amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi bina'il masjidi ko bi bina'il masajidi fi duwar. Manzon Allah yayi umarni a gina masallatai a cikin unguwanni, wa an tunazzafa wa tutayyaba. Manzon Allah yayi umarni da a tsabtace masallaci, a kansasa masallaci. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa saha irsalahu. Da haka manzon Allah yayi umarni da a gina masallatai bidduwar. Malamai sun yi fasara guda biyu dangane da addu'ar. Wasu suka ce addu'ar wato ana nufin unguwanni, layuka, loko-loko, a samar da masallatai don a sauƙaƙa wa mutane tattaki zuwa masallaci. Idan aka samu tazara tsakanin mutum da masallaci, to sai a gina masallaci a unguwar nasu don a sauƙaƙa musu cin tazarar zango da suke zuwa masallaci. Kuma da Allah ya yi umarni da a tsaftace masallaci, domin a cikin tsarkake masallaci da tsaftace masallaci ana iya samun aljanna. Mun karanta a hadisin da ya wuce, koko hadisin yana nan ma gaba, wata mata ce take sharar masallaci, aikinta kenan ta yi shara a masallaci. Wata rana manzo Allah bai ganta ba, kwana biyu bai ganta ba, sai ce ina baiwar Allah nan? Suka ce ai ta rasu. Manzo Allah ce ya aka yi ba ku sanar da ni mutuwar ta ba? Suka ce ai ta rasu ne cikin dare, ba ma son mu je mu dame ka. Sun raina sha'aninta. Wasu suka ce namiji ne, wasu kuma suka ce mace ce. Sun raina sha'aninta. Manzo Allah ce dulluni ala qabriha, mu je ku nuna min kan kabarinta. Suka zo suka ce da manzo Allah ga kabarinta. Manzo Allah ya tsaya a tsaye, yayi mata kabarbari guda huɗu, aka yi sahu a bayanta, a bayansa, aka yi mata salatul jana'iza, aka yi mata sallar janaza. Manzo Allah ce ma'abota kabarurrukan da suke daura da ita, suke kewaye da ita, Allah ya haskaka musu kabarukansu saboda girman addu'ar da manzon Allah ya yi musu sallallahu alaihi wasallam. Me aikinta? Ta kummul masjid, tana sharan masallaci. Da wannan ita kuma ta samu aljannata, sharan masallaci. Wanda kai watakila in zaka bada bayanin sai ka ce sharan masallaci kawai take yi kawai. To sharan masallaci ya fi ƙarfin kawai, domin cika umarnin manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce a gina masallaci sannan kuma a tsaftace masallaci, domin Allah ce wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama alamomin addinin Allah, to wannan yana daga cikin alamar tsoron Allah zuci. A zuciyarka akwai tsoron Allah. To kaga yana daga cikin girmama sha'airullah sharan masallaci, kula da masallaci, mai ya lalace a masallaci na kawo, mai ake buƙata a masallaci na kawo, ana buƙatar carpet, ana buƙatar kaza. Duk wannan idan mutum yayi da kyakkyawan niyya, Ubangiji zai bashi lada. Wato tayyab, manzo Allah kuma yayi umarni da a kansasa masallaci, wato a sanya wa masallaci kanshi, kayan kanshi, a kansasa masallaci, nuni ga cewa a kore dukkan wani abin da yake mai wari daga masallaci. Kar a bar wani abu mai wari a masallaci, a yi ƙoƙari a kawar da shi. Dukkanin abin da ido ba zai so gani ba, ko kunne ba zai so ya ji ba, ko hanci ba zai so ya shaƙa ba, to sai mutum ya kawar da shi, a kawar da shi ga barin masallaci. Sai a kawar da shi ga barin masallaci, kamar yadda muka gani a wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa qatalallahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida, saboda sun riki kabarurukan annabawansu a matsayin masallatai. Don haka manzon Allah ya tsine musu albarka, kuma sun cancanci a tsine musu albarka. Wa zada Muslim, Imam Muslim ya ƙara a ruwayar da ya rawaito, wan nasara, qatalallahu al-yahuda wan nasara, walahuma min hadisi Aisha. Wato Bukhari da Muslim sun rawaito daga hadisin Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace kanu, manzon Allah ce kanu idza mata fihim ar-rajulu salih, waɗannan da manzon Allah ya tsine musu albarka sun kasance idan wani mutumin kirki ya mutu a cikin su, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci a bisa kabarinsa, akan kabarinsa. Wa fihi, a cikin hadisin ma manzo Allah ce ulaika shirarul khalq, waɗannan su ne mafi sharrin halitta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne mafi sharrin halitta, waɗanda suke ƙoƙarin gini akan masallaci. Don haka gini akan masallaci haramun. To ko shakka babu dalilin da yasa aka hana, dalilin da yasa aka hana ba wai dan najastuwar ɗan adam ba, ba wai dan ɗan adam in ya mutu jikinsa zai ruɓe, zai yi kaza, don haka ya zamanto najasa a wajen sallah. Wannan ba shine hikimar da ta sa aka haramta wato gina masallaci akan kabari ba, wato saboda zai zamanto wasila, tsani zuwa ga shirka. Kabari yana iya zamantowa tsani, wasila zuwa ga shirka, musamman idan ma'abocin kabarin mutumin kirki ne, malami ne, shehu ne, ana ganin girmansa, ana ganin yayi hidima wa addini, ana ganin waliyin Allah ne, kuma ya mutu, kuma aka gina masallaci akan kabarinsa, ko aka je masallaci aka binne shi a ciki. Wannan din yana saurin kaiwa zuwa ga fitinar shirka, ya zamanto an waye gari ba Allah ake wa bauta ba a masallacin, wannan shehun da yake kwance a cikin masallacin shi ake wa bauta. Saboda da wannan shedan ya halakar da mutane, da irin wannan shedan ya halakar da mutane, ya zo wa mutane. Da haka shi sa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ta datse duk wata hanya da za ta sadar da kai zuwa ga shirka, sai da manzon Allah ya datse wannan, sai da ya datse. Daga ciki yake cewa Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad, ya Allah kar ka sanya kabari na ya zamanto gunkin da ake wa bauta bayan mutuwata. Kuma manzo Allah ya faɗi wannan hadisin ne lokacin da yake cuta na rashin lafiya, ya faɗi wannan hadisin kuma a gaban sahabbai don saƙon ya game kowa da kowa.
Yace Allah ya tsine wa Yahudawa domin sun kasance suna riƙan kabarukan annabawansu a matsayin masallatai. Mai manzon Allah yake nufi da wannan wasiya a daidai wannan lokacin shine, ni idan Allah ya karɓi rayuwata, kada ku mayar da kabari na wajen bauta. Manzon Allah ce ku yi salati gare ni a duk inda kuke, Allah yana isar mun da salatanku a gare ni a duk inda kuke. Haka manzon Allah ya faɗa. Saboda me? Kar ka ɗaukar wa kanka cewa a'a, ni duk lokaci kaza sai na je, duk lokaci kaza sai na je. Yayin da ka tafi aikin hajji, sai ka kai wa manzon Allah ziyara sallallahu alaihi wasallama, ka yi abin da shari'a ta umarce ka ka yi a wajen, babu daɗi babu rage. To shi yasa ai cikin hikimar Allah sai ya danka kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannun waɗanda ake ce musu wahabiyawa, a hannun Ahlus sunna. Wallahi da a hannun wancanan ka kabarin manzon Allah yake, da an mayar da shi wajen neman kuɗi, sannan kuma da an mayar da kabarin abin bauta. Amma domin Ubangiji ya tabbatar da addu'ar manzon Allah an karɓa, sai Ubangiji ya danka a hannun wanda suka fi kowa sanin kimar tauhidi. Sai Ubangiji ya danka kabarin manzon Allah a hannun waɗanda suka fi kowa sanin mutuncin annabi din sallallahu alaihi wasallam. Ba za su bari ka zo ka yi bauta a wajen ba, za su bari ka zo kana bautar annabi a wajen ba. Domin manzon Allah ya zo ne ya ɗauke mutane daga bautar bayan Allah zuwa ga bautar Allah shi kaɗai subhanahu wataala. Yana daga cikin hanyar da yanzu aka bi wajen bautar da mutane a wajen kabarruka shine kiran kabari da rauda. Kabarin manzo Allah ce kadai, kabarinsa ne kadai ake kiransa rauda. Bayan kabarin manzo Allah babu wani kabari da ya cancanta a kira shi rauda. Amma yanzu kaga an waye gari kabarin shehu wani a ce masa rauda, rauda, a ce da shi rauda, wanda rauda ɗin nan fa ana nufin dausayin aljanna. Shi wannan shehun da ka kira kabarinsa rauda, me ya tabbatar maka cewa kabarinsa rauda ce? Manzo Allah da ya faɗa da bakinsa, kabarinsa rauda ne, min riyadil janna sallallahu alaihi wasallam. Da kuma babu wani abin da ya inganta a shari'a cewa a kira kabarin wani da rauda. To an buɗe wannan ƙofa. Don haka shi yasa da zarar an shiga cikin wani mawuyacin hali, sai kaga mutane sun garzaya sun tafi kabarin shehu wani, an je ana roƙonsa madadi, ana roƙonsa kariya, ana roƙonsa kasuwanci, ana roƙonsa albarka, ana roƙonsa haihuwa. Wannan shirka ne, shirka ne, shirka ne. Duk mai yin wannan ba musulmi ba ne, ya fita daga musulunci ko da yana da'awar shi musulmi ne. Domin kiran wanda ke cikin kabari wannan shirka ne, domin baya jinka. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Da haka bal iyahu tad'un, shi kadai za ku roƙe shi in kuna cikin bala'i. Da haka sai suke canza wa kabarukan suna, sai a ce raudan shehuwa ne, raudan shehuwa ne, raudan shehuwa ne, saboda ana kwadaitar da mutane in an shiga matsala to a tafi wajen wannan kabarin, a je a roƙi Allah a wajen wannan kabarin, ko a je ma a roƙi na cikin kabarin. Da haka akan wannan manzo Allah ya tsawatar da al'ummarsa, ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci, sun kasance suna riƙan kabarukan annabawansu da salihan mutane cikinsu, su riƙi kabarukansu a matsayin wajen bauta. Daga nan kuma sai su komo bautan nasu sannu a hankali. Da haka manzo Allah ce kanu idza mata fihim ar-rajul salih, sun kasance idan wani mutum nagari ya mutu a cikin su, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina kabari, wato su gina masallaci akan kabarinsa. Manzo Allah ya tsoratar, ya tsawatar, ya hana, ya ja kunne, saboda kar a zo a yi wa kabarinsa haka, kuma kar a yi wa kabarin wani salihin bawa haka. Don haka shi yasa malamai suke cewa yayin da aka tsinci kabari a cikin masallaci, ɗayan biyu ne, sai a tambaya wanne ne ya fara, wanne aka fara sa shi. Idan masallacin aka gina akan kabarin, to sai a rushe masallacin. Idan kuma a da masallacin shi aka fara ginawa, da mai masallacin ya mutu ko shehu ya mutu, sai aka zo aka gina masa kabarinsa a cikin masallacin, sai aka binne shi. Ko shekara nawa ne ana iya fitar da wannan kabari a fito da shi, a je a canza masa rami, domin ba sa haɗuwa waje ɗaya. Ba zai yi ba ana sujada ana kafa goshi kuma ga kabarin wani a wajen da ake kafa goshi. Shedan da ya zo ya nuna maka cewa ai mai kabarin kake wa bauta. Kuma duk wanda ya taso a haka, yaushe zai kyamaci bautar wani Allah? Ba zai ji kyamar bautar wani Allah ba, tunda shi ma yana kwatantawa, yana yi. Kana sujada ga kabari a gabanka. Da haka manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka shi yasa wasu malamai ma suka ce sallar bata inganta ba. Shi yasa malai ce fil hadisi adamu sihhati salati fi tilkal masajid. A cikin hadisi, wannan hadisin ya nuna mana rashin ingatuwar sallar a cikin masallatai. Hakan nan coci, malamai sun tattauna akan sallah a cikin coci.
Suka ce idan babu irin waɗannan gumakan da suke sawa a coci, kawai coci ne wanda suna zuwa suna bautar Allah irin nasu, kawai kujeru ne suka jera, babu wannan hoton mutum mutumi da suke cewa hoton Annabi Isa, babu wannan hoton mutum mutumi da suke cewa na Maryamu. In dai babu waɗannan hotunan, to kai ibadar ka, babu laifi. Idan hanya ta kama ka, babu laifi, kuma ana ruwan sama, ka shiga ka je ka yi sallar ka. Amma idan da waɗannan hotuna, hoton mutum mutumi da suke cewa Annabi Isa, ko hoton mutum mutumi da suke cewa na Maryamu, ko ruhu mai tsarki, to ba za ka je ka yi sallah a cikin wannan cocin ba. To haka nan masallatai da aka sa musu irin waɗannan manya-manyan hotuna na shehunnai su ma, in dai akwai, to ba za ka yi sallah a ciki ba, domin bautar za ta yi kamanceceniya da bautar wani Allah. Kuma za a wayi gari ya zamanto kana sallah kana halarto da zatin wannan shehun lokacin da kake sallah. Da aka shi sa duk wata kafa da za ta bayu zuwa ga shirka, manzon Allah ya datse wannan kafa, ya hana, ya toshe, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace ba'asan nabiyyu khailan, manzon Allah ya aiki mahaya dawakai. Faja'at bi rajulin, sai suka zo da wani mutum wanda manzon Allah ya ce su je su kawo shi, shine Sumamah bin Uthal. Farabatuhu fi sariyatin min sawaril masjidi, sai suka daure shi a jikin wato dirka daga cikin dirkokin masallaci. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Me hikimar kawo wannan hadisin a babin masallaci? A lokacin bai musulunta ba, mushriki ne. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hada. Nuni ga cewa idan buƙata ta taso na a shigar da mutumin da yake ba musulmi ba cikin masallaci, buƙatar haka din ta taso, wannan babu laifi, gairu mamnu, ba a hana ba. Kamar misali, kun rasa ƙwararre da zai gyara muku AC a masallaci, sai wani injiniya, kuma ba musulmi ba ne, kuma shine kadai zai iya gyara matsalolin fankokinku da wayarin ɗinku, zai iya gyara muku matsalolin kaza, matsalolin kaza. Wannan babu laifi, ku je ku gayyace shi ya zo ya shiga. Idan lokacin sallah ya yi, sai ya fita ya baku waje. Idan kun idar da sallah, ya dawo ya hau ya ci gaba da aikinsa. Wannan bai saba wa shari'a ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an shigo masa da wannan mutumi, an daure shi a cikin dirka daga cikin dirkokin masallaci, saboda ya kashe manzon Allah sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Yace a nemo shi hayyan aw mayyitan, kuma aka yi sa'a aka samo shi, aka kawo shi. Manzo Allah ce ku daure min shi a jikin dirkar daga cikin dirkokin masallaci. Aka daure shi. Duk wayewan gari manzo Allah sai ya zo ya tambaye shi, sai ya ce yaya Sumama, me kake zaton zan maka? Sai ce to in ka kashe ni ka kashe mai laifi, dan ni ma na cancanci ka kashe ni don na kashe maka mutane. Idan kuma za ka yi min afuwa, dama tun can an shaide ka kai mai afuwa ne mai yafiya. Idan kuma kuɗi kake so, ka san ni mai kuɗi ne, attajiri ne, ka faɗa ka yanka duk abin da kake so, zan aika gida a je a kawo maka maɗuɗin dukiya, sai ka sake ni. Manzo Allah sai ya gyaɗa kai sai ya fita sallallahu alaihi wasallam. Aka washe gari manzo Allah ya zo ya maimaita masa wannan tambaya, shi ma ya maimaita amsar da yake ba manzon Allah. Kai har wani lokaci manzo Allah ya ce hulluhu, ku kwance shi ya tafi abinsa. Ya kama hanya zai tafi, sai ya furta kalmar shahada, ya zamanto musulmi, saboda an masa mu'amala mai kyau na afuwa da yafiya da rangwame. Don haka sai ya ga babu inda zai samu adalci irin wannan da afuwa irin wannan, ya cancanta a kashe shi kuma aka yi masa afuwa. Muhallin shahid shine yadda manzon Allah ya sa aka daure shi a jikin dirka daga cikin dirkokin masallaci. Da haka babu laifi, kai ko da tattaunawa ne, babu laifi ku kira wani wanda yake ba musulmi ba, ku tattauna da shi a masallaci akan mas'alar addini. Wanda babu laifi ku tattauna da shi akan mas'alar addini, ya faɗa ku faɗa, ko ku tattauna, ko ya shigo masallacin ma ya yi tambaya, a ce ƙofa buɗe, duk mai tambaya ya zo ya yi tambaya, a ƙyale shi ya zo. In ya zo kar a ce a kai innamal mushrikuna najisun fala yaqrabul masjidal haram, ai ana nufin masallacin Allah mai alfarma, harami kenan, amma banda masallacin unguwarku. Masallacin unguwarku ba shi da wannan darajar irin masallacin, wato masallacin harami. Da haka wanda yake ba musulmi ba a cikin unguwanninmu za su iya shigowa, a ba su dama su shigo su yi tambaya, a ba su dama su shigo su ji wa'azi, a ba su dama su zo a tattauna da su. Me yasa ba ku musulunta? Me ya hana ka musulunta? Me ya shige maka duhu game da musulunci? Ya faɗa ku faɗa. In ya fahimta to, idan bai fahimta ba dai an yi abin da ya kamata a yi, sai a ƙyale shi ya tafi. Sai aka ɗaure shi a cikin dirka daga cikin wato dirkokin masallaci na annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa anhu anna Umar Umar, Allah ya ƙara masa yadda, marra bi Hassan, ya wuce ta wajen Hassan bin Thabit, yunshidu fil masjidi, yana rera wasu baituttuka a cikin masallaci. Fala hadha ilaihi, sai na Umar ya harare shi. Fa qala, ya ce, qad kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun mink. Yace, ya kuma na ga kake hararata? Yace, inda dan saboda wannan waƙoƙi da nake a masallaci yasa kake harara na, to ka sani na kasance ina rera waɗannan baituttuka manzon Allah yana raye, kuma ya fi ka alkhairi. Sai me? Hassan ya kafa hujja wa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Har ma ya ce mu je mu tambayi Abu Huraira shi, shin ba haka ne abin yake ba? Aka zo da Abu Huraira aka tambaye shi, ya ce ina haɗa ka da girman Allah Abu Huraira, baka san cewa manzon Allah yana raye ina rera baitutuka na a masallaci ba? Baka san cewa manzon Allah ya ce ka zambace su, ka mayar musu da raddi, kafurai da suke zage manzon Allah cikin waƙe-waƙensu? Shi Hassan bin Sabit shi yake mayar musu da raddi. Manzon Allah ce mayar musu da raddi, ka zambace su, faɗi kalmomin da zai bakanta musu. Yace wa ruhul qudus ma'ak, ruhul qudus yana tare da kai. Abu Hurairah ya ce ƙwarai kuwa, na ji manzon Allah ya faɗi wannan akan ka. Yace to gashi, don haka ka daina hararata. Ya gaya wa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Hassan bin Sabit, wato yadda zaka fahimci sahabban Annabi, Allah ya raba musu ayyuka, kuma kowa da aikin da Allah ya bashi. Yanzu yadda muke a nan nan, kowa da aikin da zai samu aljanna. Watakila aikin da zai kai ni aljanna ba shine aikin da zai kai ka aljanna ba. In ka ɗauki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga wani ya yi fintinkau a fage na ilimi, kamar su Abu Huraira. Akwai wanda kuma suka yi fintinkau a fage na jihadi, jarumta, sadaukarwa, Ali bin Abi Talib, Umar bin Khattab, Khalid bin Walid, Abubakar bin Siddiq. Akwai wanda kuma suka yi fintinkau wajen ciyarwa. In dai a fitar da dukiya ne a ciyar, to a shirye suke, ko nawa za a kashe wa musulunci za su iya kashewa. Daga ciki akwai Abubakar, akwai Usman bin Affan, akwai Abdurrahman bin Auf. Manzo Allah ce da Usman bin Affan, ya ce anfaqta summa anfaqta ya Usman, ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Ka ciyar ka kuma ciyarwa ya Usman, ya ce daga yau duk abin da ka aikata na laifi Allah ya yafe maka, an baka lasisi. Yanzu da ni na samu wannan lasisi, ba lallai ne na yi sallah ba. Yi in ka ce a to ai Usman ya samu kuma ya ci gaba da sallah, to imani na da nashi iri ɗaya ne, ba dai na samu ba. Ana hayya Allah sala ce to fa ana kiran ku, mu kan mun riga da mun yi gaba, na gaba yayi gaba. To amma tilka ummatun qad khalat. Wani kuma zaka samu cikin sahabban Annabi darajarsa ya samu ne ta hanyar waƙa, kamar shi Hassan bin Sabit da Abdullahi bin Rawaha. Wato ta hanyar waƙa. Shi ba jarumi ba ne, Hassan bin Sabit ba jarumi ba ne, mutum ne ma mara jiki. Duk inda ake lissafin maza, ake so a ga maza, baka ganin sa a wajen. Za a fita yaƙi, Hassan bin Sabit a cikin yara yake zama, a cikin mata abdu'afa masu rauni a cikin su yake zama. Har ma wani cikin kafirai ya taho ya saɗaɗo zai shigo inda masu raunin nan suke. Wata cikin mata ta ɗauki takobi ta ba Hassan bin Sabit, ta ce ga wani can ka bi shi, tunda kai ne namiji a cikin mu. Yace kin sani wannan ba zan iya ba, ba zan iya ba. Sai da suka saɗaɗa, suka saɗaɗa, suka yi kwantan ɓauna, su matan fa suka yi jarumtar da shi ya kasa. Suka sauke wannan gatarin a ƙeyan wannan arnan, ya faɗi ya mutu. Sai suka taho da makamansa, makaman wannan kafirin, suka ba wa Hassan bin Sabit. Ya ce me zan yi da shi? Ya ce ku kai wa maza. Amma kuma in aka zo wajen yabo na Annabi, fito da falalan Annabi ta sigar waƙa, to fa bashi da na biyu. Shi kuma ta nan ya samu darajarsa, ta nan ya samu ɗaukakarsa. Da haka shi yasa kowa ya aiki gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Wani aikin da kare na shine zai kai ka sila, zai zamanto sila na shiganka aljanna. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talaq. Don haka yin waƙe a masallaci ba haramun ba ne. Amma ga wani hadisi kuma da ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana, wato naha an tunashid al-ash'ar fil masjid. Manzo Allah ya hana a rera waƙoƙi a cikin masallaci. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne hasan. Wani hadisin ya hana, Wani hadisin kuma an yi a gaban manzon Allah ya yi shiru sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Jabir bin Samura wanda Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka rawaito, yake cewa na halarci wajen manzon Allah sama da su 100, ina shigowa wajen manzon Allah a masallaci. Yace wa ashabuhu yatadhakaruna shi'r, ya ce sai na zo na iske sahabban manzon Allah yana zaune tare da su suna tattaunawa akan wasu baituttuka wanda ya fito da falalan al'amuransu, wato wanda ya fito da wato wasu al'amuransu na jahiliya. Yace faruba ma tabassama ma'ahum, ya ce su da dama za a zo wata gaba ma da za su yi kyakyata da dariya, manzon Allah ya dara tare da su, nuni ga cewa abin da suke yi ba haramun ba ne. Amma kuma wani hadisi manzon Allah ya hana a rera wasu baituttuka a cikin masallaci. To shine malamai suka hada hadisan, kamar yadda mai littafin Tawdihul Ahkam ya ce jamal ulama bainal hadithain bi anna nahya, cewa hani da manzon Allah ya fil masjidi, wato wa ghayruhu al ash'ar allati fiha hija, wato wanda a ciki akwai zambo, akwai gugar zana, a cikin waƙe-waƙen akwai cin mutunci ga wani, ga shakhsiyar wani, da wannan manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya hana. Amma wanda manzon Allah kuma ya ba da dama a yi shine wanda ke fito da darajar musulunci, wanda yake fito da kimar musulunci, wanda yake fito da martaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk babu laifi a iya yin a masallaci. Hassan bin Sabit yayi, sai na Umar ya harare shi, yake cewa to dan me kake hararata? Yace na yi a gaban annabi, ko manzo Allah ya fi ka daraja, ko manzo Allah bai hana ni ba, za ka ban ga dalilin da zaka tsaya kana hararana ba, na yi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya nuna mana cewa kaga baitutuka na Hassan bin Sabit suna kunshe da me? Suna kunshe da baiwa musulunci kariya. Wannan duk babu laifi, wannan babu laifi. Amma waƙoƙi na zamani wannan kan haramun ne. Da wanda ake kiransu da suna bege, wanda ake haɗa musu piano da jita, wannan duk haramun ne. Da wanda ake yin su na soyayya, da wanda ake yin su na siyasa, dukkaninsu haramun ne. Shi begen, mu ɗauko na bege to, wanda ake yi bege da piano da jita da kalangu, piano, jita. Shi begen, kyakkyawan kalmar bege to kyakkyawar begen, mummunar kalmomi da aka yi amfani da su a cikin begen to shi ke sa begen ya zamanto mara daraja, ya ma zamanto sabo ko shirka. Da haka ba kalmomin da ana gwada kalmomin da ake faɗa a cikin begen. Lokacin da wani mawaƙi ya zo yake waƙa, yake yabon annabi sallallahu alaihi wasallama da kalmominsa a matsayinsa na sha'iri, na farko abin da ake dubawa shine kalmomin da yake amfani da su, sun cancanta a siffanta manzon Allah da wannan kalmomi? Kalmomin da yake amfani da su wajen fito da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin waɗannan kalmomin sun dace a jingina wa annabi? Sannan kuma shin babu guluwi a cikin kalmomin? Dan wata bayar Allah ta zo tana waƙe-waƙe a gidan manzon Allah, tace wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghad, kai a cikin mu ma akwai annabin da ya san me zai faru gobe. Manzo Allah ce ku ci gaba da waƙe-waƙen ku, amma cewa akwai annabin da ya san me zai faru gobe a cikin mu, ki ja kalma banda wannan, ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Da haka kalmomi na yabo, yabon annabi, yabon musulunci, wannan babu laifi idan an yi amfani da kalmomi masu kyau wanda ba su saba wa shari'a ba, wannan babu laifi. To amma daga lokacin da aka sa piano, aka saka jita, da wannan kuma ya gurɓata wannan waƙen da aka yi kwata-kwata, ya gurɓata shi. Abinda za a tambaye ka shine waɗannan kayan kiɗan me hukuncinsu? Hukuncinsu haramun. Kayan kiɗa hukuncinsu haramun. Manzo Allah ce sai yakunu fi ummati, sai yakunanna fi ummati ummatu, da sannu da a samu a cikin al'umma ta wasu al'umma, yastahilluna al-hira wal harir, za su zo suna halasta zina da alharir, tufafin alharir. Yace wal ma'azif, za su zo kuma su halasta giya, wal ma'azif, da kuma kayan kiɗe-kiɗe. Wannan hadisi kaga ya fito fili ya nuna mana cewa kayan kiɗe-kiɗe haramun ne, jita haramun ne, piano haramun ne, wanda ke fitar da sauti, wanda ake daddanna shi yake fitar da sauti, duk waɗannan haramun ne. An tambayi Imamu Malik game da waɗanda suke wannan kiɗe-kiɗen, ya ce mu a wajenmu babu waɗanda suke aikata wannan face fasikai. Ya ce babu waɗanda suke aikata wannan face fasikai, waɗanda suka shahara a gidajen giya muke ganin wannan kayan kiɗe-kiɗen, amma ba cikin harkan addini ba.
Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal yana da ɗansa mai suna Abdullahi. Ya ce na tambayi babana game da kayan kiɗa, yake cewa ai waɗannan kayayyakin kiɗa ɗin suna tsarar da munafurci a cikin zuciya. Da haka sai ya karhanta shi, ya ce ba kyau. Ya ce ni fala yu'jibuni, baya ƙayatar da ni. Ya ce baya ƙayatar da ni. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce mu a Iraki waɗanda muka san su da kayan kiɗa su ne az-zanadiqa, zindiƙai, su ne muka san su da kayan kiɗa, ji Imam Shafi'i. Da haka Imam Abu Hanifa shi ma yake cewa baya halasta. Suka ce dukkaninsu haramun ne, da kiɗansu da sauraronsu. To kaga idan ya zamanto an yi ijma'i akan cewa kayan kiɗe-kiɗen nan haramun ne, to kuma sai aka zo aka cakuɗa su da abun da yake mai kyau. Me wannan mai kyau din? Shine yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cuɗanya mai kyau da mara kyau. Yabo din shine mai kyau, waɗannan kayan piano da jita din su ne marasa kyau. To kar a cuɗanya su waje ɗaya. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Gaskiya din shine yabon annabi. Da haka duk sun haɗu akan cewa yabon annabi ja'izi ne. Yabon annabi ta hanyar kalmomi wanda babu kayan kiɗe-kiɗe na zamani a ciki, babu kayan shagaltuwa na zamani a ciki, duk haramun ne. To alhamdulillah, kaga waɗanda aka san su ma sun shahara da wannan abun. An samu babban shehu daga cikin shehunan su kwanan nan ya fito. Kaga mu muna da lasisi mu faɗa kenan, za mu ce mun rawaito daga wajensa. Shine Professor Ibrahim Makari, ya fito fili ya ce duk waɗannan kayan kiɗe-kiɗen haramun ne. Ya fito a taro na maulidi ya faɗa, ya ce haramun ne, ya ce a nisance su, a guje su. Sun fito sun masa ca, kuma gaskiya ya faɗa. Duk al'a'imma ɗin nan al'arba'a duk sun tafi akan haramcinsa, kuma sun dogara ne da hadisin manzo Allah. Za a zo a samu mutanen da suke halasta kayan kiɗe-kiɗe. Ta yaya za a halasta shi? Ai ba cewa za su yi halasta, shigo da shi za su yi cikin addini, shigo da shi za su yi cikin addini, kayan kiɗe-kiɗe. Har ma wasu masabobin suke cewa idan uba ya mutu ya bar wa 'ya'yansa kayan kiɗe-kiɗe, ya ce ba a cin gadon su, sayar da su za a yi. Wato ba a sayar da su, ba a cin gadon su, kawai ƙona su za a yi. Yasa kun gane, ƙona su za a yi. Ai kamar mas'alar nan ne da muka faɗa, ina ji a nan masallacin muka tattauna. Idan babanka yana sana'ar sigari, yana da katan katan ɗin sigari sun cika nan masallacin, sai ya faɗi ya mutu, to ba za ku raba gado ba, kuma ba za ku sayar ba, ƙona su za ku yi. Sai ku raba iya abin da ya tara na wannan dukiyar. Amma sigarin kan ba za ku sayar ba, kuma ba za ku sha ba, ba za ku kyautar ba. Ya za ku yi? Ƙona su za ku yi. Duk da cewa kadara ce mai yawa, don katan katan ɗin sigari da zai cika masallacin na ana maka maganar biliyoyin kuɗi ne, biliyan kuɗi, billions of naira. To aka ce shi ya mutu ya bar muku, shikenan ya muku asara. Amma dai ya ɗan sai gida haka dai, ya ɗan sai ku je ku gaji gida da wane ne. Amma wannan katan ɗin sigarin ƙona shi za ku yi, haramun ne ku je ku sayar da shi. Ko yana kiwon aladu, kuma aladun sun yi kuɗi da yawa, haka za ku je ku sake su su tafi daji, su je kuraye su cinye su, ba za ku sayar da su. Haka idan babanka ya mutu ya bar maka kayan fiyano da jita, anan ƙona su za ka yi, ba za ka sayar da su ba, kuma ba za ka kiɗa su ba, ba za ka yi amfani da su ba. Wannan kenan. Ina kuma to ga waɗannan masu na soyayya, sauraron su haramun ne. Duk wani waƙa da ka sani wanda aka sa fiyano da jita haramun ne sauraron sa, saboda sun yi ijma'i cewa yana tsirar da munafurci. To musamman irin waƙoƙi na soyayya na wane ne, wannan yanzu su ne suka fi shahara. Zai wahala ka samu wayoyin mutane babu shi. Wala duk haramun ne duka wanda jarumai suke yi, celebrities suke yi, da waƙar wane, da waƙar wane, da waƙar wane, da waƙar wane, wannan ɗin nan dai da kuka san su, wallahi duk haramun ne. Kuma duk wanda ya tara dukiya ta wannan haramun, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wutar jahannama ya tara, wutar balbale ya tara ta hanyar waƙa. Kai da kake sauraro, kai ma kana aikata haramun. Matsala ne. Amma waƙa wadda ta ƙunshi yabo ga annabi, wannan mai kyau ne, abu ne mai kyau. Magabata sun yi, kuma ana kan yi, kuma za a ci gaba da yi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man sami'a rajulun yanshudu dallatan fil masjidi, idan ka ji mutum yana cigiyar Wani ɓataccen abinsa a cikin masallaci, kaji mutum yana cigiya wani abinsa da ya ɓata a cikin masallaci, falyaqul, to ka ce masa, la radda Allahu alaika, kada Allah ya dawo maka da shi. An gane? Idan ka ji ana cigiya a masallaci, cigiya iri biyu ce. Akwai cigiyar abin da ya bata, kayan da ya bata. Akwai cigiyar mai kaya. Batir na mai? To a canza mana. Akwai cigiyar kaya, akwai cigiyar mai kaya. Wanne ne haramun ɗin? Cigiyar kaya ko cigiyar mai kaya? Aha. A zo masallaci a ce jama'a da Allah duk wanda ya tsinci akuya, duk wanda ya tsinci waya, duk wanda ya tsinci kaza, da Allah ya kawo shi, ko duk wanda ya tsinci wani yaro ya bata. Amma ka ce a taya mu da addu'a, ana neman abu kaza da ya bata, a taya mu da addu'a Allah ya bayyana shi, wannan ya halasta. Yaro ne ya bata, a taya mu da addu'a, a sa jama'a su taya mu da addu'a Allah ya bayyana shi, wannan ya halasta. Amma a zo a ce da Allah wane ne ya ga yaro, ko duk wanda ya ga yaro yana sanye da kaya kala kaza, sunansa kaza, da Allah a kawo shi waje kaza, wannan haramun ne, ba a yin sa a masallaci, ba za a yi wannan a masallaci ba. Amma kuma idan an tsinta sai aka kawo masallaci, babu laifi a yi amfani da masallaci wajen neman mamallakin wannan abu. An tsinci waya, babu laifi a hura lasifika a ce jama'a an tsinci waya, da wanda ya san yayar da waya sai ya zo ya karɓa. An tsinto yaro, babu laifi a kawo shi masallaci. An tsinto yaro yana sanye da kaya kala kaza kuma sunansa kaza, ya zo gida kaza, da haka wanda ya san yaronsa ya bata ya zo ya duba, idan shi ne tafi da shi. An tsinci kuɗi naira kaza, idan ka san kai ka yadda kuɗi ka zo ka yi bayani sai a baka kuɗinka, wannan duk babu laifi. Amma kuma kai da kayan naka ya ɓata, haramun ne ka zo masallaci ka ba da cigiya a cikita maka, wanda ya ga kayan ya kawo maka, wannan haramun ne. Domin manzo Allah ce idan ka ga mutum ma yana wannan cigiya cewa da Allah wanda bai ga, wanda ya ga kaza ya kawo, manzo Allah ce kai masa wannan addu'a kada Allah ya dawo maka da shi. Wannan addu'a aka ce kai masa, kada Allah ya dawo maka da shi. To wannan aka ce fil masjidi, a cikin masallaci, nuni ga cewa idan a haraban masallaci ne babu laifi. Yanzu ai kaga wannan masallaci nan ne cikin masallaci, can kuma haraban masallaci. Wannan dan hanyar nan da ke da zaran ka fita a ƙofa kafin ka fita bakin titi, kaga wanda za a kira shi haraban masallaci. Babu laifi mutum ya tsaya daga can ya ce jama'a da Allah duk wanda ya tsinci waya kala kaza ko wanda ya tsinci kaza kala kaza, da Allah ya kawo, ni ne mai shi, ko ya kawo waje kaza. Wannan duk babu laifi, tunda shi ba a cikin masallaci ba ne. Hukuncin ya shafi mai cikin masallaci, ƙwaryar masallaci nan inda ake tahiyatul masjid. Allah kun gane? Amma idan tsintarsa aka yi aka kawo masallaci, wannan babu laifi a nemi mai shi a bashi, a nemi mai wannan dukiya sai a bashi kayansa. Manzo Allah ce fa yaqul la radda Allahu alayka, sai ka ce kada Allah ya dawo maka da shi. Fa innal masajida lam tubna li hadha, domin su masallatai ba a gina su don wannan ba, an gina masallaci ne don ibada, don ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, man zalata idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu la arba'a Allahu tijaratak. Rawahu an-nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Manzo Allah ce idan ka ga mutum yana saye ko sayarwa a masallaci, to ka ce kada Allah ya albarkaci kasuwancinka. Wannan ya nuna mana haramcin menene? Ciniki a masallaci, saye da sayarwa a masallaci haramun ne. Haramun ne ka kasa, in ka kasa kuma haramun ne wani ya zo ya saya. Kai ka kasa kana neman mai saya haramun ne. Sannan idan wani ya zo ya saya, shi ma an aikata me? An aikata haramun. An gane? Ko gane ba? Ko ba kwa ji ne? Ina ji ko lasbikan ya ɗauke. In ya ɗauke sai mu jira sosai ta sai mu. Don haka sai ka jira, idan kun fita, kun samu kanku a waje sai ku yi ciniki. Haramun ne ciniki a cikin masallaci. Ka kasa, haramun ne kuma a zo a saya. Akwai togaciya ko ba togaciya? Akwai togaciya? Me za mu togace?
Eh, a cikin cin nace cinikin akwai togaciya, akwai cinikin da ya halasta a masallaci? Babu togaciya. Ba za mu togace mu ce banda ciniki kaza ba? Ɗaurin aure ciniki ne malam. Ko don kun ji ana sadaki ko? Ai ba sayar ta kai ba. Eh? Sai littafi ya halasta? Ya halasta na zo masallaci da littattafai na addini ce jama'a gashi an kawo shi ₦1,000 ɗai, mai buƙata ya zo ya yi magana ya saya a wajena. Ya halasta ko bai halasta ba? Jama'a ga littafi nan, littafin kaza da za mu sa nan gaba in mun gama wannan littafi, saura sati 2 mu gama. Ga littafin da za mu sa in mun gama wannan, duk wanda yake so ya zo ya same ni ₦1,000 ɗai. Ko jama'a ga memory na karatu kaza cikakke complete, duk wanda yake buƙata ya zo ya me, ya zo ya saya. Ya halasta ko bai halasta ba? Ba ku san amsa ba kenan. Ya halasta? Me yasa bai halasta ba? Me yasa ya halasta? Saboda a cikin ƙwarin masallaci ne. Amma manufar za a duba ai. Wanda yake gani ya halasta zai iya ce maka ai manufar aka duba. Manufar shine yaɗa alkhairi. Don haka ya halasta ko bai halasta ba? Kuma dai ba ku sani ba, duk kun yi shiru kun kuro min idanu.
Ai ba kulla cinikin ba. Ai sanar da shi aka in ya tashi je waje ya saya.
Manzo Allah ya hana a siyar kuma ya hana a saya. Ashe idan na zo ina sayarwa ko da ba a saya ba, na saba wa manzo Allah. Haka ne? Idan sayarwa manufata na zo na kasa ina tallansa ko ba a saya ba, na saba wa annabi. Manzo Allah ce in ka ga mutumin da zai sayar ko zai saya, to ka ce kar Allah ya sanya albarka a kasuwancinka. Eh? Da matsala ko? Amplified ce? Ko zafi ta yi? Ko ku gane tambayar ba? Yin irin wannan ciniki a masallaci ya halasta?
Malam, sai dai In aka sanar.
Sai dai me? In aka sanar.
Sai ya ce in aka tashi daga karatu.
In aka tashi daga karatu.
Sai a je gurin wani a waje a
A je gurin wani a waje a saya. Amma almuhim an tallata ko ba a tallata ba? An yi abin da manzo Allah ya hana ta. To, wannan dai kun kasa cewa komai. To ba za mu ƙara ta gaba. Makaranta da ake karantarwa, wanda ake biyan wata, ake biyan duk wata. Haka ne? Ya halarsa a yi a masallaci? Makaranta da ake yi, ake biya duk wata, ake biya duk wata, duk shekara, ko duk tam, ko duk sati. Ya halasta a yi shi a masallaci? Me ya halasta shi? Yawa. Manufar. Ana yaɗa saƙo, saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan tam yayi za a ce to a gaya musu su kawo kuɗin tam, kuma za su kawo a biya ma a masallacin a ba su receipt. Kun yi shiru. Shi ya halasta ko bai halasta ba? Za a kira shi a matsayin saye da sayarwa? Zai ɗauki sunan saye da sayarwa? Zai ɗauki sunan ƙwadago? Zai ɗauki sunan ƙwadago? To ƙwadago, a shirya ƙwadago ya halasta a masallaci? Misali ina haƙa rijiya, sai na gamu da mai haƙa rijiya a masallaci, in ce kaga malam, wallahi dama na daɗe ina neman ka, za ka yi min aiki a gidana, nawa kuke haƙa rijiya ne? Sai ce 20,000. Ce kai ka yi sauƙi mana. Ce to ka ba da 15,000. Sai ya cire ₦15,000 ya bayar. Ana jiran me? Ranar aiki.
An kulla ko ba kulla ba? Ya halasta a masallaci ko bai halasta ba? Bai halasta ba? Ya halasta. Me ya halastinsa?
Saboda ai da kai da shi ko kulla ba wai a cikin gaba ɗaya cikin jama'ar masallacin aka yi ce ne abun.
Ok, to yanzu ya halasta in mun gama in zo in sai ma da turare kenan a masallaci, ni da kai. Ina sai da turare aljuna, in na gama in ja ka in ce na fa kawo mai suna kaza. Ka ce ka bani 1000 in baka turare. Wannan ya halasta a masallaci?
Malam, sai an warware mana gaskiya.
Masail ne wanda suke da alaka da me zamani, yadda muka tsinci kanmu a ciki. Dole sai ka fitar masa da matsayi. Kuma ga abin da manzo Allah ya faɗa.
Amma kamar wannan ni ina ganin shi ai bai ciniki shi ne saya sayar ma.
Yawwa. Eh. Eh. Eh.
Amma shi kamar wannan ba yawa ba bai yawa wannan kamar ijara ne.
Eh. Ba bai'u ba ne. Sunan shi al-ijara. Eh. Eh.
Ijara kuma kamar misali yanzu abin da yake ai abu ne wanda dama dole sai an nemo mai sai an nemo wanda zai abin nan dole zai zuwa ya sauransu.
Mm. Mm. Eh.
Dan abin da za a bashi ba wanda zai yi mutane ne.
Sai an nemo wa?
Kamar misali koyarwar masallaci, an zo an ɗebo yara an kawo ana abu saboda masallacin ana koyar da su.
Eh. Koyarwar masallaci. Eh, an kawo su, aka sa su a masallaci, kuma ana karantar da su. Eh.
Kaga dole a nemi ɗan abin da za a ba wa shi wanda yake abu.
Yake zuwa ya karantar da su.
Yawa, kaga wannan ba ciniki ba ne, ba ciniki ba ne.
Eh. Eh. Idan na fahimce ka, shi ciniki haramun ne, amma al'ijara ya halasta a yi a masallaci.
Ijara ya saboda ijara ma a nan ba shi ne masalihul mursala ke zai faru ne da malaman su suka sunan masalihul mursala yawa.
So da haka yanzu na fahimce ga wala. A masalihul mursala yana da muhallinsa. Malamai suka ce duk inda aka hana albai'u, to sannan kuma an hana al'ijara. Yanzu Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi, sai Allah ya ce me? Wa zarul bai', ku bar kasuwanci. Wannan kasuwancin ba ya taƙaita ne akan in baka kuɗi ka bani haja ba. Hatta abin da ya shafi ƙulla ciniki na ƙwadago, za ka yi min aiki kaza na baka ka biya ni, ka je ka fara min aiki. Bai halasta ba a yi lokacin da ake kutuba. Bai halasta ba a yi lokacin da ake kutuba. Idan muka ce bai halasta ba, ina kan magana kamalan ba rushewa ne ba. Idan muka ce bai halasta ba, za ka iya kiran mai gyaran fanka ya zo masallaci ku yi ciniki da shi a masallaci, ya gyara muku fanka ka biya shi a cikin masallaci?
Malam, wannan
Ya halasta? Yawwa. To in dai wannan zai halasta, to me zai hana ya zamanto al'ijara ya halasta? Al'ijara shine kwadago ka ba mutum aiki wanda ba siye da sayarwa ba ne. Ya sha bamban da in kasa ka zo ka bani kuɗi na saya. Wannan kuma al'ijara ake kiransa, mun shirya za ka yi min aiki kaza na baka. A shi wannan ya halasta kenan. Mas'alar ta yi nauyi kenan. Mas'ala ce ne take da alaka da zamani yanzu. Ba wanda zai ce ma in dai aiki a masallaci ya halasta, wani abu ya lalace a yi aiki a biya ya halasta, to kowane ijara zai iya zamantowa halas kenan a masallaci. Kowane ijara zai iya zamantowa halas a masallaci. Domin mai walda zai iya zuwa ya zo ya muku walda a cikin masallacin, ku yi yarjejeniya da shi, nawa ne kuɗin aikin ka, sai ce kaza, sai ka biya shi. Wannan kaga yana da alaka da me? Da masallacin, kuma yana da alaka da al'umma. Amma idan personal naka ne, to ba za ka yi shi a masallacin ba, saboda illar da yake cikin ciniki yana cikin wannan. Misali aikinka ne na gida, to ba za ku kulla shi a ina? A masallaci ba. Amma idan aikin yana da alaka da me? Da masallacin, to wannan babu laifi. Allah sa kun fahimta. Amma aikin naka ne, personal ɗinka ne, kana zaune a masallaci sai ka ga telanka, sai ka ce masa a aiko kaga ga ɗinki ma na taho da shi, kaga ko kasuwa ma ban je ba, ga shadda na, ga shadda ta, ka gaya mun ranar da zan zo na karɓa, kuma ga kuɗin aikinka. Sai ce to kawai ka ba da 5,000, sai ya ciro kuɗi sai ya baka, sai ya ɗauki shadda sai ya tafi. An yi ciniki ko ba a yi ba? Amma wannan naka ne, yana da alaƙa da naka, to kar a buɗe wannan ɗin a ina? A masallaci. Amma idan wata buƙata ce ta masallaci, gyaran fanka, gyaran wani abu da ke da alaƙa da ƙarfe wanda za a yi waldansa, wannan kaga babu laifi a zo mai aiki ya zo cikin masallaci, ka ce masa nawa ne kuɗin ka, ya faɗa ka bashi, ya yi aiki ne a ina? A masallaci. To.
To haka shi ma wanda ya zo ya karantar, ya yi aiki ne a ina? A masallaci, ijara ne. Allah sa kun gane. Amma kuma sai a tsawatar ga su ɗalibai da suke zuwa masallaci domin ɗaukan karatu, banda sai da aya, banda sayar da kantu, banda sayar da humra, mando da sauransu, sai a hana su. Da yawa makarantu matan aure da suke a masallaci ya kamata su kula da wannan. Kada matan aure su zo da kayan sayarwa kuma an ba su dama sun zauna a masallaci, sannan kuma su bige da mai kasuwanci a masallaci. Manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya hana. Su zo su yi karatu, a karantar da su. Manzon Allah yana karantar da su sallallahu alaihi wasallam, yana karantar da su, ya karantar da su a masallacin Idi, sannan kuma ya karantar da su a gidan wato wata baiwar Allah ko wato Ummu Atiya. Yace ku haɗu a gidan Ummu Atiya, anan yazo ya karantar da su sallallahu alaihi wasallam. Amma idan a masallaci ne sai a ce to ku kula, masallaci ba a saye da sayarwa a masallaci. Don haka kada wata ta zo da humra da sayarwa, kada wata ta zo da turare na sayarwa, kada wata ta zo da aya ko kantu ko kayan takalma ko kayan leshi. Da duk makarantu mata aure ba za ka raba su ko ka sa doka, sun san yadda za su yi cinikin ma baka sani ba. Za su iya canza yare kuma su yi musayan kayan da kuɗin ma baka sani ba. Tunda ga zumbulelen hijabi, ya za a yi ka gane? Ana karatu za ta tura mata, ita ma ta tura mata, duk ana karatu. Da haka sai a ce da su ku ji tsoron Allah yayin da aka ba ku dama ku zo ku ɗauki karatu a masallaci, to sannan kuma ku kiyaye alfarman masallaci. Ba a siye da sayarwa a masallaci, an hana. Domin Allah ce duk wanda kuka ga yana siye da sayarwa a masallaci, to ku yi masa wannan mummunan addu'a, kada Allah ya albarkaci kasuwancinka. Amma idan abin da za a yi a masallacin ijara ne kuma yana da alaƙa da masallacin, wannan babu laifi. Amma idan yana personal naka ne, aikin naka ne na kanka, wannan zai iya zamantowa zai shiga ƙarƙashin wato wancan hani da manzo Allah ya akan siye da sayarwa. Allah sa kun gane. Wani Hakim ibn Hizam qala, yace qala Rasulullah, manzo Allah yace la tuqamul hudud fil masajid, ba a tsayar da haddi a masallaci, wala yustaqadu fiha, ba a ɗaukar fansa wato a cikin masallaci. Ba a tsayar da haddi, mutum ba zai yi zina a zo da shi masallaci a masa bulala 100 ba. Sannan idan mutum ya cire kunnen wani, ba za a kawo shi masallaci shi ma a cire kunnensa ba. Za a tsayar masa da haddi, eh, za a tsayar masa da haddi. Za a yi masa kisasi, eh, za a yi masa kisasi. Amma a guji yin haka din a ina? A cikin masallaci. Malamai suka ce hikimar shine domin kada mutane su zo shigewa waɗanda suke ba musulmi ba, su ga an kwantar da mutum a masallaci ana masa bulala yana ihu, gobe zai yi sha'awar shigowa musulunci? Kuma idan ya tafi wani gari me zai faɗa akan musulunci? Yace ai duka ake a masallaci, ni a gaban idanuna na gani sun kwantar da mutum yana ta ihu suka yi masa bulala. Ai wannan bulalan da ake kowa sai an masa, yau ranar wane ne, gobe kuma za a yi wa wani. Da haka haka zai je ya faɗa, daga nan kuma sai ya ɓata musuluncin. Sai manzo Allah ce ba a tsayar da haddi a ina? A masallaci. Wasu kuma suka ce saboda kada ya zamanto an ɓata masallacin da jini, wani ya datse hannun wani, to kaga shi ma dole a datse masa nashi hannu. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Haka wannan hikima ta sa aka ce kar a tsayar da haddi a cikin masallaci. Kai duk wani abu da ya shafi zubar da mutunci, zubar da kima, aka ce haramun ne a yi shi a masallaci, kamar musu da jayayya. Musu da jayayya musamman akan sha'anin duniya. A zo ana ƙwallo, musu na ƙwallo, musu na siyasa a cikin masallaci, wannan haramun ne. Saboda duk wanda ya zo shigewa zai ce to ai ma abin da ake a masallacin kenan. Wa ana Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, tace usiba Sa'adun yawm al-Khandaq, an ji wa Sa'ad bin Waqas rauni ranar yaƙin Khandaq. Fa daraba alaihi Rasulullahi khayma, sai manzon Allah ya sa aka yi masa buka bukka, dan ƙaramin rumfa, fil masjid, a masallaci, li ya'udahu min qaribin, domin a samu dama a zo a duba shi ba sai an sha wahala ba. Wanda ke nuna mana cewa babu laifi idan mas'ala ta taso irin wannan a yau mutum bukka ko tanti haka ko dan ƙaramin rumfa a masallaci, dan waɗanda suke nesa su samu sauƙin zuwa su duba shi. Sa'ad bin Abi Waqqas ko Sa'ad bin Mu'adh, Sa'ad bin Mu'adh kenan. Wa anha qalat, tace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naga manzon Allah yasturuni wa ana anzuru ila al-Habasha, manzon Allah yana suturce ni, ni kuma ina kallo zuwa ga mutanen Habasha. Yal'abuna fil masjidi, suna wasa a masallaci.
Wasan sallah. Wannan ya nuna mana halascin wasan sallah, wasa na sallah da a yi a ɗebe kewa. Kada a saba lokaci, wato kar a yi wasa da lokacin sallah. Wasan sallah, sallah karama da babban sallah, babu laifi a fito a yi wasa. Misali kamar gandu, a ce duk maza a haɗu a gandu za a yi wasan sallah. A yi wasa dai na nishaɗi, kar a tozartar da lokacin salloli biyar. A yi wasa, a yi nishaɗi, a tashi. Wasa na sukuwa ko wasa na al'ada, kamar Bahaushe, me wasa na Bahaushe? Al'ada, wasannin Bahaushe, langa, kokowa, kai dambe, ina malam dambe ai wannan, na'am, kokawa, shaɗi, tsere. A tsere ai wannan al'ada ce ta kowa. Wannan duk babu laifi a yi ranar sallah, amma a kiyaye dukkanin wani abu da ya saba wa shari'a, kiyaye shi. Ta ce na ga manzon Allah yana suturce ni, ni kuma na zo ina kallon su, in ji Nana Aisha. Ta ce abin ya faranta mun rai. Wannan ya nuna mana da manzon Allah yake mu'ashara da wa matansa. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Har ma yake tambaye ta, ya isa haka? Ta ce a'a, ni dai ina son nan ƙara. Sai ce to ci gaba da kallon su. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa mace babu laifi ta kalli taron maza in suna wani abu, babu laifi. Amma mutum ɗaya yana wani abu ta kura masa ido, shine suka ce wannan baya halasta. Saboda ai kaga Ummu Aisha tana kallon su suna da yawa suna wasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ta ba, tana kallon su. Da haka idan maza suna wasa babu laifi a samu wata mace tana kallon su, wannan bai saba wa shari'a ba. Amma ya zamanto su ba sa kallon ta, domin ita gashi ta ce manzo Allah ya suturce ta sallallahu alaihi wasallam. Wa anha radiyallahu ta'ala anha anna walidata sauda, wata bakar mace, wannan don kwatance ne, amma manzo Allah ce bi'sa ismul fusuq, aka ubangije faɗa ba da iman. To ba zai yi ba a gane ta sai da wannan kamanni. Shine suka ce irin wannan babu laifi, kamar da al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin littafin Riyadus Salihin. Yace idan zaka siffanta mutum da kwatance yadda ba za a gane shi ba, sai dai ka ce wane baki, ko wane ɗan yalo, ko wane gurgu, ko wane makaho, ko wane gajere, wane kaza, in dai da wannan za a gane shi, wannan baya shiga cikin aibu. Anna walidata sauda kana laha khiba'un fil masjidi, tana da wato wani ɗan ƙaramin tanti ko bukka a cikin masallaci. Fa kanat ta'tini, inji Aisha tace wannan baiwar Allah ta kasance tana zuwa wajena, wa tuhaddithu indi, ta zo mu yi hira da ita. Idan lokacin bacci kuma ta koma masallaci ta je ta kwanta. Wannan malam ya kawo ne don ya nuna mana halascin bacci a masallaci idan buƙata ya kama, halascin kwana ma a masallaci idan da buƙatar haka. Wa ana Anas qala qala Rasulullah, man dalata albusaqu fil masjidi khati'a, tofa yawo a masallaci kuskure ne, wa kaffaratuha dafnuha, kankaran laifin shine mutum ya rufe wannan yawo ko kaki ne to. Wa anhu qala qala Rasulullah, man dalata la taqumu sa'a, haka ne ko mun tsallake? Alkiyama ba za ta tsaya ba hatta ya tabahan nasu fil masajidi, sai mutane sun waye gari suna kece raini game da masallaci. Ko gane ba, musamman nan kece raini gasa, nawa masallacin ya fi naka, masallacin namu ya fi masallacin ku. Mazala ce to in ka ji ana haka to alkiyama ta zo, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gasa akan harkar masallaci. Allah muna wannan lokacin ko ba wannan lokacin? Yanzu nan wajen su Malam Abdullahi nan haka ɗan yamma, ni na ƙirga masallatai dai a tsukun layi ne wanda bai fi kamar ka hada daga nan zuwa wajen ɗan soja ka ɗan yau ta nan haka, masallatai kusan biyar ne a nan. Lasifika wanda yana shiga lasifika wannan, lasifika wannan yana shiga lasifika wannan, kowa yana alfahari da nashi masallacin. Masallatan juma'a su ma gashi abin ya zama gasa, mu ma sai mun mai da namu masallacin juma'a, mu ma za mu mai da namu masallacin juma'a. Masallatan idi su ma sun zama to gasa. Manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gasa a kan harkar masallaci. Sai nawa ya fi naka, yadda kai ni ma sai na yi gasa kenan. Muna lokacin ko ba mu zo ba, a ciki muke, kuma ba alkhairi ba ne. Wasu lokutan sai a duba a ga tunda muna da masallatai to yanzu ko me muke buƙata?
Sai a ce muna buƙatar wajen shan magani, sai a ce to an gina mana. Yanzu ko me muke buƙata? A muna buƙatar ruwa, sai a ce to za a zo haka burtsatse. Yanzu ko me muke buƙata? A muna buƙatar library, maktaba. Duk da har yanzu ba mu waye da harkar maktaba ba. Library a sauƙaƙa wa ɗalibai neman ilimi. Akwai littafin da yanzu sai dai ka je library ka karanta shi, ya fi ƙarfin ka saya, ya fi ƙarfin ka saya. Ga yanzu da littattafai suke wuta, suke tsada sosai. Littafi mujalladi biyu ka ji 30,000, kamar wannan, kamar wannan haka guda biyu 30,000. To kaga har yanzu ba mu waye da harkan, saboda mu ba karatu ne a gaban mu, musamman al'ummar Hausawa. Mu mun fi yarda da me? Ji sama da karantawa. Mun fi yarda da ji, a faɗa mana mu ji, amma ba mu damu da wahala ka samu Bahaushe, ba wai babu ba, akwai wanda a yini zai iya karanta maka shafi 30 don ya karu, shafi 30, ko ya bincike littattafai sama da 20 akan wata mas'ala. Ana samu fa, ba cewa ne ba a samu ba, amma a cikin mutum 1000 shine za ka samu mutum 20 ko mutum 30. Da haka gasa a cikin harkar masallaci, yanzu kaga kamar mas'alar da ta faru kwanan nan na Bin Usman, masallacin Sahaba. Ba lokaci ko ba muhallin da za mu tattauna akan wannan kabiyar bace, ba mawdu'in ba ne, watakila sai a wani masallaci za mu tattauna. La taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, man dala ce ma umirtu bi tashyidil masajid, ya ce ba umarce ni na ƙawata masallatai ba, in ji manzo Allah, ba umarce ni na ƙawata masallatai. Shine a sanya musu kaya na ado, sanya masa kaya na ado da sauransu, a tsawaita shi, a yi gini, a yi kaza, wanda zai ga ya zama daban. Duk waɗannan abubuwa ba wani sai ya zaton kamar wani aiki ne da Allah yake so. Kawai abin da ake buƙata filin sallah, gini kawai filin sallah. Wa an Anas qala, man dalata uridat alayya ujuru ummati, an bujuro min da ladaddakin al'ummata, hatta alqazatu yukhrijuha ar-rajulu min al-masjid, ya ce har sai da aka nuna min datti da mutum zai fitar da shi daga masallaci, na ga an rubuta ladansa. Manzo Allah ce sai da na gani. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wastaghrabahu, wato wasahahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisi na ƙarshe ko? Wa an Abi Qatada qala qala Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci, kada ya zauna har sai ya sallaci raka'a biyu, tahiyatul masjid kenan. Haka manzo Allah ce fala yajlis, kar ka sake ka zauna sai ka sallaci raka'a biyu. Wannan shine ake kiransa me? Tahiyatul masjid. Anan za mu tsaya, na ja karatun a gurguje saboda lokaci ya ja, kuma da wannan nake rufe wannan karatu sai bayan sallah. Ya haƙuri, ina rufe karatu da wuri saboda abubuwa. Ina rufe don yanzu kusan karatu biyu ne kawai ya rage ban rufe ba cikin karatuttukan da nake na masallacin Imam Ahmad bin Hanbal ranar Asabar, su ma za mu rufe. Sai kuma tafsiri na ranar Litinin. Shi tafsiri sai mun je jizo, amma da wanda suke muke karatu da su a can, za mu zo daidai amma sai mu tsaya, muka zo sai mu tashi akan izu 2. Saboda haka wannan shi ma insha Allah, kun ga yau azumi saura sati 4 ko? Ina rufe karatu da wuri saboda a mutum ya samu ya huta. Shekara guda malam, kullum sai ka yi karatu kullum. Ba ina faɗa ne saboda abin nan ba. Shekara ɗaya sati 50 da nawa? 52. Rana ɗaya ce kaɗai ba na karatu, ranar Juma'a. Ranar Juma'a, amma duk ranaku shidan ina karatu. Sannan kuma in zo cikin azumi shi ma a ci gaba da karatu. Kaga akwai buƙatar ka samu mai hutu na aƙalla wata ɗaya. Shi yasa in na ga magariba ta yi ina gida, sai in ga abin ya zama to mun wani bako haka. To shi yasa nake rufewa da wuri, dan gaskiya mutum ya samu ya dan huta, sannan kuma sai a yi shiri na azumi. In na ce zan bari sai mun kai saura sati 2 mu rufe, To ba zan samu buƙatar da nake so ba. Sai a yi haƙuri, insha Allah in Allah ya kai mu za mu iya yin ko lecture na azumi. An gane? Za a iya yin lecture na azumin ko da sati mai zuwa, ko kuma ɗauko wata mas'ala sai ya zamanto mun rufe da shi. Amma dai Bulugul Maram, saboda kun ga yanzu mun za mu shiga babu sifatus salati. In muka shiga, mun shiga cikin sallah kenan gadan gada. To kaga za mu ɗan taɓa ne kuma mu zo kan wata gaba mu rufe. Shi yasa kawai sai mu shiga cikin sallar idan Allah ya kai mu bayan sallah, sai mu shiga cikin babu sifatus salati kai tsaye kawai. Kaga mun gama da duk wani muqaddimat na sallah: tsarki, alwala, masallaci, sutura, alƙibla da sauransu. To yanzu kawai sallar za mu shiga kai tsaye bayan sallah karama idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Don haka a yi haƙuri, a Bulugul Maram mun rufe. Amma idan muka zo ranar Alhamis, idan muka zo ranar Alhamis sai mu yi ko bayani akan azumin da tambayoyi sai mu amsa. Shi ma ana buƙata, in ba buƙata sai na huta shi. Na ga duk jikin ku yayi sanyi ne kamar. Malam, a yi haƙuri. Eh, in Allah ya raya mu, eh, za mu zo sai mu yi bayani akan azumi ko? Shikenan. Za mu yi bayani kawai akan azumi. Kaga a lokacin saura sati 3, duk bayanan da za mu yi ai kaga za a ɗan rerike su kafin zuwa azumin. Eh. A samu mai Malam Suleiman, me za a taɓa? Karatu? Za a taɓa mana. Ai ana taɓawa ai. Ana taɓawa, Malam Suleiman. Tafsiri kafin a sha ruwa? Waye ya saurari tafsiri kafin a sha ruwa? To ai wannan ba hurumin ku ba ne, hurumin kwamiti ne ai. Mun yi magana da su insha Allah. In an samu lokaci za mu yi a nan in Allah yarda. Insha Allah. Eh. To a dai haƙuri, na san kamar da yawa ba ku ji daɗi ba. A yi haƙuri. Ranar Alhamis ne za mu zo sai mu yi magana akan azumi. Kaga mun rufe kenan. Kawai idan Allah ya kai mu bayan sallah mun dawo Bulugul Maram, ka kai tsaye sai mu shiga cikin mai sallah. To, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sati mai zuwa ɗan taɓa sallar, saboda akwai wanda suke buƙatar gyaran sallar su.
Kai.
Ko kaɗan ne a taɓa daga.
Zai kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Hajj. Wai mai tambaya ne? Na'am malam.
Malam, tambaya kan matan wani abu da kamar wani abu da haka.
To. Wani abu me?
Wani abu da da ake wa yara
Naji, na ji, na ji.
da ake mutum na wannan wani to malam yau kuke da malam sai yana da illa ne kuma?
In dai yaro baya so, kar a yi masa, saboda ai ba wanda yake jin daɗin sa. Wani cutarwa ne gaskiya.
Saboda akwai babban da yanda za a gani sun da yawa.
Eh, ai ba kowa ne yake iya jurewa ba. To yaro kar kai masa haka, zaka cutar da shi. Ba gashi mai littafi ya ce kar ka tsorata ɗan uwanka musulmi? Yana daga cikin tsoratawa ka zo kai masa wannan cakulkulin. Kaga zaka tsorata shi kuma zaka sa shi cikin fargaba. Ba daidai ba ne. Har ma muna yara akan ce wai cakulkuli mai kanin mutuwa. Yawa malam.
Malam, yanzu kamar a karatu da kai magana cewa idan mahaifin mutum yana sai da kamar sigari, irin dukiyar da ya tara ta haram.
Eh. Eh.
To kuma su magada sun kuɗi sun tana sun ci halal ko kuma haramun ne?
Yawwa, mas'ala ce idan mutum yana tara dukiyarsa ta haramtaccen hanya. Misali kidnapping yake yi, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ko yana banditry, ya tara dukiya, ya sai kadarori da shanu da gidaje da fulotai da sauransu. An gane? Sai faɗi ya mutu. Ku ‘ya'yansa idan kun san masu waɗannan haƙoƙin, to sai ku taimaka wa babanku kuma da masu haƙoƙi haƙoƙinsu. An gane? Idan kuma ba ku san su ba, ba ku san su ba, sai ku gada. Sai ku gada. Duk wanda ya zo ya ce yana bin babanku kaza, ya kawo shaida babansa ya musu, ya yi fashi, ya yi kaza, sai ku bashi. Amma asali dukiyar za ku iya cin gadonta. Za ku iya cin gadonta. Amma idan abin da ya bari, dukiyar da ya barta haramtacciyar dukiya ce ta fuskar kamar ka ce giya, ko gane ba, ya sha bamban da mutum ya mutu ya bar katan katan ɗin giya ko ya bar katan katan ɗin sigari da kuma mutum ya bar garken shanu. Amma dukkaninsu wannan ya tara ne ta hanyar kasuwanci. Katan ɗin giya kasuwancinsu yake yi, katan katan ɗin sigari kasuwancinsu yake, wa halallahu albai'a wa harrama riba. Wanda kaga ta hanyar kasuwanci ya same su. Su kuma waɗannan garken shanu su ma ta hanyar haramun ya same su, amma ta hanyar ƙwace. Sai dai su asali garken shanun haramun ne cin shanu, naman shanu ba haramun ba ne. Don haka za ku iya mallakan abin da ya tara na shanu da gidaje, kuna iya raba wa kanku gado, shi zai je ya amsa tambaya ranar alkiyama. Amma abin da ya bari wanda shi wannan abin a kankin kansa shi ɗin haramun ne, ko ba gane ba, ko da ya tara ta hanyar kasuwanci, yana kasuwanci, yana fataucin wato sigari da giya, an gane, su waɗannan ba a sayar da su kuma ba a cin gadonsu. Ba za a zo a ce to kai babba ɗauki katan 10 ka je ka sayar da za ka yi da su, gadon ka kenan. Eh, sai dai a tarkata su a kai su daji a banka musu wuta. Ka fahimta? Haka idan mutum ya bar wata dukiya da ake aikata fasadi da ita, kamar ya gina gida da ake karuwanci a ciki, mata masu zaman kansu suke zaune a ciki, gidansa ne, sai ya faɗi ya mutu, ya za su yi? Sai su dakatar da wannan fasadin da ake yi, su mallaki gida a matsayin mai gado. Ko ganewa? Ko kuma su tausaya masa, madadin barna da ya yi, sai su mayar da wajen ya koma makarantar islamiyya ko masallaci, waƙafi, su ce ladan a kai wa babansu, watakila ladan zai je ya je flushing ɗin zunubin da ya samu lokacin da ake fasadi a ciki.
Malam, afuwa.
Na yi.
Can baya akwai inda kai magana akan sallah, akwai makarantu, manyan makarantu waɗanda
Eh. Na'am.
Na'am.
Da kuma kamfanuwa akwai masallatai a ciki.
Eh. Na'am.
Amma kai maganar ana ba a kiran sallah kuma ana haɗuwa a yi sallah ko da mutum ya alwala aka tashi.
Eh. Eh. Aha.
Na ji a karatu kai maganar cewa ka je wani gari na ji babban masallacin ba a kiran sallah ba.
Ba a sallah a ciki. Eh.
Amma suka zo ko haɗuwa suke.
Sai su haɗu su yi sallarsu.
Yanzu in ka samu kanka a irin wannan gurin, in kai ma ka bi mutanen kuna sallah, kai ma kana cikin laifi.
Idan misali al'umma guda ga suna a cunkushe a waje ɗaya amma ba sa kiran sallah, kawai sai dai a kintaci lokaci a zo a yi sallah. To kai idan ka zo za ka kalli yanayinka, kana iya faɗa musu su ji, eh, sai ka faɗa musu. Idan ba za ka iya faɗa musu ba, za ku zo ku yi sallar jam'i, amma laifin yana kan ko kai ka tashi sai ka kira. Yawwa, a matsayinka kana bako, tunda ka fahimci ba sa kira, kawai sai ka tashi ka kira sallah. In suka ce a'a, mu fa kiran sallah haramun ne fa a masallacin nan, to kai ka san ba musulmai ba ne. Sun haramta abin da Allah ya halasta, sha'air ma na musulunci. Duk wanda ya haramta abin da Allah ya halasta ko aka hukunta, wannan yana jayayya da Allah kenan. Daga suka ce mu fa ba a mana kiran sallah, to kawai ka rabu da su, ba musulmai ba ne. Kaga in ko kasala ce ta sa da kiuya ta sa ba sa kiran sallah, to kai sai ka zo ka jika kira, ka kira, shikenan ka ɗauke musu laifi. Wataƙila ta dalilin hakan sai ka ga ya sa sun zo suna ba ko da bayan ka bar wajen sai su dawo su ɗora su ci gaba daga inda ka tsaya, ko a nemi wani zai ci gaba da kiran sallah. An fahimta ko? Yawwa. Na malam, na ga wannan ya riga daga.
Kiɗa da waƙa.
Kiɗa da waƙa haramun ne.
Akwai masu da mandiri.
Eh, wannan shine a dufuf kenan. Shi ma suka ce mata ne suke yi a lokacin sallah ko biki. Haka malamai suka faɗa. Kada menene bandiri ko? Eh, shi ma ranar sallah ne ko biki. Shi ma mata, ba maza ba, mata. Abin da ya faru kenan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zo suna ɗan kiɗan su a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan mata ne. Sai na Abubakar zai ce mizmar shaitan fi baitin nabi, sautin shaitan a gidan manzo Allah. Manzo Allah bai masa inkari ba, amma ya ce da'hunna fa inna li kulli qaumin eidun wa hadha eiduna. Ka bari mutane su fahimci cewa mu ma muna da ranar farin ciki, ƙyale su su yi wake-waken su. Suna ɗan kaɗe kaɗan su suna wake-waken su. Shine wata ta yi subutan baki ta ce wa fina nabiyun ya'lamu ma fi gad. Ta ce a cikin mu ma akwai annabin da ya san me zai faru gobe. Manzo Allah ya ce a'a, ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Wannan haƙƙi ne na Allah. Yawa, ma ba maza ba. Malam Ayuba.
Hukuncin mace ce wacce ta yi family planning
Mace da ta yi family planning, al'adar ta ya rikici.
kuma daga baya sai suka
Eh?
Sai suka rabu da mijin.
Sai suka rabu da mijin.
Eh, to kuma al'adar ta ya ɗauke.
Al'adar ta ya ɗauke.
Ya hukuncin ita ne ya kasance?
Ai shi al'ada ai kamar yadda Ibn Usaimin ya faɗa cikin littafin Ad-Dima'u Tabi'i lin Nisa. Yace shi hukuncin al'ada samuwarsa samuwar hukuncinsa, rashin sa rashin hukuncinsa. Sai ta ci gaba da neman magani. Na'am.
Mutum ne yake yin bege da kiɗa.
Mutum yake yin bege da kiɗa.
Kuma begen nan yana da aƙida mai kyau a ciki, amma kaga ai da wannan kuskuren, amma kuma mutane suna fahimtar sa ko wancan muguwa aƙida ta shirka abu da wannan.
Eh. Eh.
Me hukuncin haka?
Wai yana bege da kiɗa kuma yana isar da saƙo mai kyau. Kuma ta wannan saƙon nashi ana guje wancan mummunar aƙida. To, ai an ce da baƙi ƙirin ya ai ga da
Kuma an tambaye shi ma ya ce ai shi saboda yanayin mutane ba in ba a sa kiɗan ba ba su ba zai samu.
in ba a sa kiɗan ba, to mu yanzu mun sa kiɗa ne?
Eh?
Mu mun sa kiɗa yanzu a nan? Gashi an zo ana ji. Shedan ne kawai, huɗu ba ce ta shedan. Zai nuna ma in ba a yi kaza ba ba za a samu ba, kuma da za ka barin za a samu. Na'am malam.
Game da aure.
Game da aure.
Akwai magana da aka satin da ya wuce, ce aure wasan sa gaske ne, a cikin sa ba gaske ne.
Na'am. Wannan mas'ala na sake ta a Facebook, daga ƙarshe na deleting ɗinta. Mutane da yawa sun kikkira ni, akwai ɗan uwa malam yana karatu a nan. Malam Ubayyu wanda yake masallacin Malam Mudassir ya mun voice na minti 5. Mun tattauna da wasu. To, me kake so ka faɗa?
Inda ta akan irin da akwai auren da za a yi shi irin na yara
Akwai auren da za a yi shi irin na yara a makaranta.
na makaranta haka. Eh, sai ka ji to a gurin
Amarya da kuma ƙawayen amarya da kuma wannan shi ne wani amarya da kuma su ne wakilan ango.
Eh. Eh.
Ba a ba da sadaki.
Eh.
Wasu iyaye sun ce ba su yarda da wannan auren ba.
A ai wannan auren shirme ne ai. Mace daga cikin sharaɗin aure akwai waliyi. To ita waye waliyinta? A ɗan aji yana iya zama wa waliyin mace ne? Allah ce fankihu hunna bi izni ahlihinna, ko aure su da izinin ina. Wannan ai gangan ne ba tabbas ba ne. Gangan ne ba tabbas ba. Kai dai kana iya ba da aure. Yanzu da misali idan ni ina da ya, ka zo kaga ƴata, sai ka ce kai wannan ƴarka ce, nace maka eh ƴata ce, ka ce masha Allah, ka aiko ka san akar makallawa ina son na haɗa zumunci da kai. Ya ce to ko kana son ta? Ya ce wallahi malam ina son ta. Ya ce a ta shikenan na baka aurenta. Sai ka ce ka karɓa, shikenan sai a jira me sadaki. Da wata gida za ce to ai ba shaidu, shaidu daga baya a sanar da su na aurar da yata ga wani fa, shikenan aure ya tabbata. Amma haka kawai wani ya zo bai haifi ya ba kuma ya ce zai aurar da ita, ai ba zai yi ba.
To misali makarantu, irin manyan makarantu haka wanda da masallatai a ciki.
Makarantu manya da suke da masallatai a ciki.
Wai ba sa kiran sallah sai dai kawai in an zo a yi iƙama.
Ba sa kiran sallah sai dai idan an zo a yi iƙama. To menene tambayar?
Ba laifi.
To in kai kana wajen sai ka tada sai ka kira sallah, shikenan sai a yi sallah. Amma idan musalla ne wuri haka da aka kewaye ba a bashi hukuncin masallaci. Irin misali kowa liman, wannan ba a bashi hukuncin masallaci. Amma ku gungu idan kun zo za ku yi sallah, ɗaya sai kira muku sallah, ku yi sallah ku a bakin hanya ku wuce ku tafi abu. Shikenan. Na malam. Mas'alar da muka tattauna satin da ya wuce. Eh.
Gaskiya an samu tattauna mai zurfi a kan
An samu tattaunawa mai zurfi ko? Amma ni fa har yanzu fa ina kan buƙata. In baka fahimce ni ba sai in ƙyale ka. In dai fatawar ta zo waje na zan ce gaskiya babu aure. Saboda ai an ce sake ni kuma kace na sake ki. Kuma duk wani tawili da za a yi kuma daga baya mai kuma ni wallahi ba kaza na yi niyya ba, ni kaza na yi niyya ba tambaya wannan. Kalmar ta fito fili da wasalinta da bakinta. Duk wanda suka yi mun magana duk na saurare su, amma ba wanda ya gamsar da ni da hujja mai ƙarfi.
Malam zuwa yanzu akan niyya ne. Kuma har kai ka ba da
Ita fa ina zuwa malam ta ce sake ni kuma ka ce na sake ki.
Akwai ba niyya.
Shi na ce in aka ce babu niyya ko in da aka ce babu niyya, to duk wanda ya fito fili ya ce ya saki matarsa zai iya dawa ya ce ban yi niyya ba. Shikenan sai a bata sakin? Malam Rabiu ka gane? In dai haka ne to duk wanda ya sake in ya dawo ya je yana son matarsa zai iya zuwa kotu ya ce wallahi ba da niyya na sake ta ba. Shikenan sai a rushe sakin?
Ai mana hadisan ma sun fitowa ne a bayani su ilimin ya Ko da wasa kai yayi.
Mace ta ce min sake ni. Mace ta ce sake ni.
Yayi.
Sai wanda ya yi da wasa ya yi niyya? A'a, wanda ya yi da wasa shi ma bai yi niyya ba, amma aka ce da gaske ne, ya zama gaske. So haka ai akwai hadisi na so na binciko shi na kawo. Hadisi yana cikin Abu Dawud ko Tirmizi, na ci karo da hadisin amma ban yi ittila'in sa ba yanzu. Mace ce ta ce sake ni, kuma ka ce na sake ki, sai ta ce shikenan. Yanzu da Allah sai a ce a ni wallahi ani na zata kina nufin na saki hannunki ne, ni na zata kina nufin ta ce a to ka gani ba shi nake nufi ba. Kuma ta fito ta yi abin nan wasali. To kaga kuma sai ka tsaya ka ce to wallahi Allah ya sani ni dai ba da niyya na sake ki ba. To har in dai zaka ce ni ba da niyya na sake ki ba, to sai a ce to duk wanda ya sake har kalmar saki ta fito shi ma yana da dama ya rufa sai ce ni ma ba da niyya na saki matata ba. Shikenan. To kaga in haka za a yi ta wasa da me saki. Ko baka fahimta ba malam? Kar mu waiwayi wannan mas'ala mun shige.
Dama wani magana ne ɗan kaɗan a bani amsa.
To malam,
Mutumin da ya ɗau wuƙa ya cika mutum ya kashe, da wanda ya mari
mutumin da wanda ya ɗauki wuƙa ya caka wa mutum ya kashe shi, da wanda ya mari ya mutu.
da wanda ya mari ya mutu, wanne ne ba da niyya? In an je wacce wanne ne shari'a za ta ce ba kai niyya ba?
Akwai abin da ake cewa shibhu amdin, kisa mai kama da ganganci. Akwai kuma kisan da ake cewa gangan ne kawai, da gangan ya kisa. Shi shibhu amdin, kisa mai kama da ganganci, shine mutum ya yi amfani da wani abu da al'adance baya kisa wannan abin, amma shi da ya yi amfani da shi sai abin ya zamanto sila na kisa. To wannan shine shibhu amdin. Yana kama, malamai duk sun yi hukunci akan wannan. Ban san da kake so ka alakanta shi ba da wancan magana. Yawwa. To.
Yawwa, maganar zuwa maganar waƙa da kai.
Waƙa da na yi.
Yanzu misali kuma yanzu ko da misali kai kana son ka ji waƙar.
Mutum yana son ya ji waƙa.
Amma a waƙar ana yin kiɗa.
Ana yin kiɗa.
Kuma da akwai mutane da suna zuwa kuma
Akwai mutane suna me?
Akwai ƴan daban da suke zuwa kuma ka je za ka iya samun matsala. Yanzu misali za ka iya zuwa daga baya baya ka ji waƙar.
To kai tsoron yan daba kake. A kwata-kwata ba sai da wannan piano da jita za ka san girman annabi ba. Ka fahimce ni? Ba sai da piano da jita za ka san girman annabi ba. Yanzu me muke yi a nan? Hadisan wa muke karanta? Me yake ƙara mana? Ka ji kiɗa a nan? Babu kiɗa. Za ka ce ka gamsar da kanka cewa sai ka je gaban piano da jita za ka san annabi. Wala za ka tashi kawai da son jin waƙar ne, ba wai ganin girman annabi ba. Kuma harka ce ta neman kuɗi, duk wanda ya ga bai karɓo ba dainawa zai yi. Harka ce ta neman kuɗi, duk wanda ya ga an daina kiransa bai karɓo ba ganin jama'a, ajiwa zai iya kama sana'arsa. To, mutum yana sallah ya mutu, kana gabansa, kana bayansa dai. Akan kusa da wani abu, kuma shi gashi ya mutu. Kun gane tambayarsa? An hana ka yi sujada a gaban kabari. Na san abin da ya alakanta, ba mu yi magana ba. Sai ce wai mutum ne yake sallah a gaban ka sai ya faɗi ya mutu. To wai kai ya za ka yi wajen sujada, gagawa a gaban ka? To ya za ka yi? Watakila karatun ne ya reflecting a cikin kwakwalwarsa har ya fahimci haka. To in haka ya faru, sai in ka idar sai ka sanar da mutane wane ya mutu, sai a zo a ɗauke shi a kai shi abin nan, ko kuma sai ka ɗan matsa ka rabu da shi don kar sujada ka yi zamanto daidai saitinsa, sai ka matsa, in ka idar sai a zo a ɗauke shi. Allah ya ma albarka. To malam, kai ne na ƙarshe.
Yau malam, kamar mutanen da suke ambato suke ɗaukar jini.
Na'am. Mutanen da suke ɗaukan jini a abatuwa.
Suna tare jini, suna shanya shi yana bushewa. Jini na dabba in an yanka sai su dinga tara shi.
Eh.
Suna shanya shi yana bushewa ana cewa ga shi kuma Allah ya ce kuma matsalar mai tata. Wadama wala Gashi mun yi hadisi a nan a baya, hadisin da yake cewa wa duki wal jaradi da ma'ana wa dama da jini ya hana.
Waddama. Eh. Eh. Eh.
To su ne hukuncin su masu yin
A cin jini haramun ne. Da wanda ya ci jini, da wanda ya sayar da jini, da mushe, da alade, da kare, dukkaninsu haramun ne. Da haka duk wanda yake zuwa ya je ya tare jini, ya sa shi ya bushe, ya zo ya yi yanka shi sala sala yana sayarwa mutane a siffar tsire. Wannan kai da ka saya ka sai haramun idan ka san jini ne. Shi da yake sayarwa ya sayar da haramun. Kuma duk wanda ya kuɗi da wannan sana'a ya yi kuɗi da haramun. Da haka ba a kuɗi da jini, kuɗin jini ne. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kuma kamata ya ɗauki mataki, a ɗauki mataki a kansu. Su hukumomi su ne za su ɗauki mataki a kansu. Shi kansa jinin ai cuta ne, jini ai cuta ne. Bai kamata mutum kuma ya haɗe cuta a jikinsa ba. To in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu zo za mu yi karatu, amma ba Bulugul Maram ba. Malam duk da sun nema a fara, in muka fara ne muna da masail da yawa a cikin sallah. Za mu iya tsayawa a hadisi ɗaya, hadisi biyu, mu yi ta tattaunawa akan mas'aloli da yawa. Kuma za mu shiga sifa ne na sallar kai tsaye. Za mu zo gabar da dole sai mun kwatanta shi yadda mutane za su gani da idanunsu. To kaga ba na son mu shiga kai tsaye, a yi haƙuri. Ranar Asabar ɗin mu zo mu yi magana, ranar Alhamis mu zo mu yi magana akan azumi. Idan da tambayoyi sai mu amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.